We are live, okay, yeah. Maraba, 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 maraba da zuwa wannan ajin namu na kasuwancin online, wato The Unlimited Digital Opportunity by Digital Bakery baki ɗaya. Barka da zuwa wannan ajin namu na zamani na sarrafa wayoyin hannu, a inda zan nuna muku hanyoyin da ake bi ake samun kuɗi aƙalla 50,000 zuwa 100,000 duk sati ta hanyar amfani da wayar hannunku baki ɗaya. Amma kafin nan, kafin mu fara, bara na samu na tura reminder zuwa waya, wato wayanda suke WhatsApp su ma su samu su halarci wannan ajin namu, domin su ma su zo su ga hanyoyin da ya kamata a ce sun bi domin samun kuɗi duk sati. Okay? Idan kana ji na kana sauraro na, ka rubuta cewa kana ji na kana sauraro na, domin ya zamanto cewa na fahimci cewa yes, kana ji na kana sauraro na. Idan kana ji na kana sauraro na, ka rubuta alamar cewa ko kuma ka rubuta cewa kana ji na kana sauraro na domin mu ci gaba wannan ajin. Domin wannan ajin da ake yi an yi shi ne domin ku. Ba zai yiwu a ce na ci gaba ba in ya zamanto cewa kamar ba mai ji na ko ba mai sauraro na gabaki ɗaya. Ban sani ba dai, ni na san daga nan network ɗina komai lafiya lau yake, sai dai daga nan ko wani abu. Ok, ana ji na, ok, yauwa. Barka dai, barka dai. Ga wanda ba su sani ba, wannan shine hotona kuma ga fuska na kowa yana gani. Sunana Ibrahim Suleiman, wanda ake kira da Digital Bakery baki ɗaya. Ok, wannan hanyoyi da zan nuna muku hanyoyin da ake bi ake samun kuɗi duk sati ta hanyar amfani da wayar hannunku baki ɗaya. Sannan ba wata hanya ba ce wanda ya zamanto cewa ni Ibrahim ko ni Big Khalil ban saba ba. Hanya ce wanda ya zamanto cewa na jima ina generating kuɗaɗe a cikinta, sannan kuma aƙalla na kai shekara 3 da rabi da watanni, domin saura watanni kaɗai rage na cika shekara 4 a wannan kasuwanci, wanda a cikin wata 2 ina iya making million, a cikin wata 3 ina iya making 2 million ko more than that. Wato a cikin wata 2 zuwa 3 ina iya making 2 million ko more than that. Amma kasuwanci ne. So shi sa na nuna muku wannan domin ku gane cewa abin da zan nuna muku ba wai ni baƙo bane akai ko sabo akai, abu ne wanda ya zamanto cewa na jima ina yin sa. Domin tun ina jami'a ina level 2 na fara wannan kasuwancin. Wannan shine ina jami'a level 2 kafin ya zamanto cewa na fara nisa a kasuwancin online. Na fara kasuwancin online ina level 2, wanda daga baya ina hostel na fara kasuwancin online, abubuwa suka ɗan saisaiti yanda ya kamata, na koma off campus, alhamdulillah. Ga dai irin transformation ɗin da aka samu saboda kasuwancin online, kuma muna godiya. So kafin mu yi nisa, akwai gargaɗi, akwai jan hankali, kuma akwai warning, ko ba haka ba? Wannan class ɗin na su wane ne? Wannan class ɗin fa ba na ragwaye ba ne, okay? Wannan class ɗin na masu burin canza rayuwarsu ne har abada ta hanyar amfani da wayoyin hannunsu baki ɗaya. Wannan class ɗin ba na rago ba ne, wato mai neman hanyar gaggawa ko kuma a ce irin 'yan cash out platform wanda za su zo sa 10,000 ko 20,000 a ce wai kullum ana baka dubu goma goma. Kawai saboda ka sa 20,000 ko ka sa 50,000, ko kuma ka ce a ce ka sa 20,000 an jima wai kuɗinka zai ninku. Ni ba abin da nake koyarwa ba kenan, ban iya ba, ban san wannan hanyar ba, kuma ba shi nake yi ba. Sannan kuma wannan ajin ba na wanda za su dinga zuwa suna tura referral link ba ne. Kuna zuwa wai ka ga mutum fa wai da girmansa fa, da iliminsa, da wayansa, da hankalinsa, da tunaninsa fa, wai ka ga yana tura ma link. Shi kansa in ka tambaye shi wannan link ɗin na me, ya ma bayani akan meye wannan asalin link ɗin, waye ya bashi, daga ina ya zo, bai sani ba. So wannan ba irin ba ne, ba referral link ba ne, ba referral business ba ne, duk ba shi ba ne. Okay? Idan ka san cewa kuma ba za ka iya menene, idan ka san cewa ba za ka iya tsayawa na minti 20 zuwa 30 ba domin ya zamanto cewa ka fahimci wannan ajin ko kuma wannan kasuwancin, don haka ka bar wannan ajin, kai ma rago ne, wannan ajin ba naka ba ne. Domin za mu tsaya mu fahimci wannan kasuwancin ne a cikin wannan ajin namu baki ɗaya. So wannan ajin na su wane ne? Wannan ajin na ma'aikata ne, 'yan kasuwa, ɗalibai, NYSC corpers, mata, iyaye, duk wanda ke da buƙata ko ra'ayin samun kuɗi ta hanyar amfani da wayar hannu. Domin menene? Wannan kasuwancin baya hana ku aikin ku, kasuwancin ku, sana'ar ku, neman kuɗin ku, karatun ku, kula da iyalanku da kuma sauran harkokin rayuwa gabaki ɗaya. Duka za ka iya yi gabaki ɗaya. Okay? So kafin mu fara wannan ajin, akwai alƙawari da zan yi. Alƙawari na a nan shine zan yi bayani filla filla, dalla dalla, ta yanda mutum ko dai ɗan firamare ne shi, in dai har yana jin Hausa kuma ya saurare ni, zai fahimci hanyoyin da ya kamata a ce ya bi domin samun kuɗi duk sati ta hanyar amfani da wayar hannunsa baki ɗaya. Haka zalika, zan ba da kyauta wanda wannan kyautar ta fi ƙarfin 100,000. Sannan zan ba wannan kyautar ne zuwa ga mutane 10 kacal. Yes, mutane 10. Da ina ba da mutane 15, 20, amma yau mutane 10 kacal zan bayar. Ga wanda suka tsaya har ƙarshen wannan ajin za su iya samun wannan kyautar. A don haka idan ka san da cewa kana son zama ɗaya daga cikin waɗannan mutane 10, sai ka tsaya ka saurari wannan ajin daga farko har ƙarshe.
Kafin mu nisa, na san kowa yana so ya san ko ni wane ne. Ni sunana Ibrahim Suleiman, wanda ake kira da Digital Big Khalil. Ni digital marketer ne kuma tsohon shugaban ɗalibai ne. Na gama jami'ar kimiyya da fasaha da ke garin Wudil, kuma na riƙe harkokin shugabannin ɗalibai position da dama, wanda ni ne tsohon shugaban ɗaliban jihar Kaduna na ƙasa da ƙasa. Sannan tun ina shugaban ɗalibai na jima ina kawo abubuwan da zai taimaka wa ɗalibai da matasa da sauransu baki ɗaya. Na koyar da ɗalibai sama da 500 a shekarun baya, kuma duk na koyar da su ne da harshen Turanci. Amma kuma yanzu mun dawo koyarwa da harshen Hausa, ba don komai ba sai dan ya kamata a ce mutanenmu na arewacin Najeriya su san hanyoyin da ya kamata a ce sun bi domin samun kuɗi, ko dai duk sati ko kuma duk wata. Sannan bayan wannan su samu ilimin online, domin za ka ga mutum arewa yana ganin cewa wai babu hanyoyin da ake bi ake samun kuɗi online. Magana gaskiya, wannan tunanin mutanen da ne. Domin menene? A wannan zamanin fa da technology ya bunƙasa, aka samu ci gaba, akwai kasuwanci da hanyoyi da dama da ake bi ake samun kuɗi. Wannan shine. So a wannan kasuwanci zan nuna muku hanyoyin da za ku bi domin samun kuɗi duk sati. Amma idan mutum ya bi hanyoyin da na faɗa, in baka bi ba, to gaskiya ba za ka samu ba. So wannan shine. Yanzu imagine ka ce min, imagine a ce ka yi receiving kuɗi 500,000 saboda kawai ka kalla wannan ajin kuma ka fahimci yadda ake wannan kasuwancin daga farko har ƙarshe. Yes, let's say ka yi receiving 500,000 account ɗinka yanzu. Me kake so ka yi da wannan kuɗin? Me za ka yi da wannan kuɗin? Ku faɗa min a comment section. Domin ni fa ajin nan fa it is very interactive. Domin menene? Wannan ajin domin ku aka yi shi, okay? So ya kamata a ce zamanto cewa muna yi, ina magana kuna yi, sannan kuma domin kowa ya fahimta. Idan ka yi receiving ko kika yi receiving kuɗi 500,000, me za ka yi da shi ko me za ki yi da shi? Ina jira ku rubuta min a comment section. Okay? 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 Yes, ga wani nan, wani zai saya waya, wani zai taimaka ma iyaye, wani zai bunƙasa kasuwanci. To, kamar yadda kowa yake gani, su buƙatu na kuɗi kowa da irin nasa. Haka zalika harkar kuɗi ana buƙatar ya zamanto cewa kowa ya yi irin nasa da kuma hanyar da yake kuma ganin ya kamata a ce ya bi domin samun wannan kuɗin baki ɗaya. Amma menene? Kuɗi suna da muhimmanci a rayuwa domin suna taimaka maka ya zamanto cewa komai girman matsalar ka, za ka ga cewa insha Allahu za ka samu damar solving ɗin matsalar ka cikin sauƙi, cikin natsuwa, ba kowa sai ya san wane hali kake ciki ba, me kake fuskanta ko wani abu. A don haka ba wai ko don karan kanmu ba ya kamata mu mai da hankali mu nemi kuɗi, ko don karan kan iyayenmu, ahalinmu da kuma waɗanda muke so mu taimaka gabaki ɗaya a rayuwa. So wannan shine. So kafin mu nisa, ina so kowa ya ƙara ganin cewa na fa jima ina karɓan alkhairi a cikin wannan kasuwancin. Kamar yadda kowa kana gani, za a ga nan 100,000, nan 80,000, nan 80, nan 60. Haka ake biya na duk sati. Sannan za ga wani wasu ma 2023, wasu 2022, wasu ga su nan ma wani June ne ma, duk gashi nan dai gaba ɗaya. So haka muke karɓan kuɗi duk sati ta hanyar amfani da wayar hannunmu. Magana gaskiya, a kullum ina ganin ya kamata a ce mutanenmu sun zo sun iya kasuwancin online. Domin menene? A halin fa da ake ciki a ƙasar nan yanzu, yes, bara a yi wannan magana. Ko mai aiki fa ko mai kasuwa guda ɗaya fa, wannan aikin fa sai ka yi da gaske zai riƙe ko wannan kasuwan. Domin menene? Kullum farashin komai hauhawa yake kamar babu doka. Kuma magana gaskiya, gwamnati ba ta mu take ba. Sarakuna harkar gabansu kawai suke. Wasu 'yan siyasan ma sata kuɗi kawai suke. So wannan shine, su abubuwan ta ko'ina suna ta jagwalgwalewa. Amma menene abin da ya kamata yi shine mu dage da addu'a, sannan kuma mu dage da neman halaliyarmu. So wannan shine. So kafin mu nisa duka dai cikin bayani akan ko ni wane ne, na jima ina harkar gwagwarmaya, sannan kuma na jima ina taimakon mutane. A nan ni da na yi organizing Student Security Summit ne, ni da mai girma gwamnan jihar Kaduna, His Excellency Senator Uba Sani. Nan kuma na yi presenting Entrepreneurship Action Plan to His Royal Highness Ambassador Ahmad Nuhu Bamalli, the Emir of Zazzau. Nan kuma na yi celebrating a ranar ɗalibai ne wanda ake yi. Sannan kuma nan na yi receiving Award of Excellence a Lagos, inda ya zamanto cewa an yi translating Nigerian Constitution into three language, Hausa, Yoruba and Igbo da sauransu baki ɗaya. So me yasa nake yin wannan ajin? Ina yin wannan ajin ne domin ya zamanto cewa mutanenmu na arewacin Najeriya sun fahimci yadda ya kamata a ce sun bi domin samun kuɗi. Na biyu, domin ku dinga gujewa 'yan zamba cikin aminci. Na uku, domin ku gane hanyoyin da ya kamata a ce kun bi na halal domin samun kuɗi duk sati. Okay? So kuma wannan hanyar da zan nuna muku baka buƙatar wai shago ko referral ko wani kama shago ko duka. Komai da komai za ka yi shi online ne. Okay? So nan da minti 20 ko 30, wanda na san ma ba zai wuce minti 10 ba ko 20, zan nuna muku hanyoyin da ya kamata a ce kun bi domin samun kuɗi duk sati. Wannan hanyar da zan nuna muku ba wata hanya ba ce baƙuwa, hanya ce wadda tun kafin ni, tun kafin kai, tun kafin ki, an jima ana yin ta, wato tun iyaye da kakanni ake yin irin wannan kasuwancin. Amma menene? Kawai zamani ne ya zo aka sa mai technology da ci gaba a gabaki ɗaya.
Shin menene wannan kasuwancin? Wannan kasuwancin sunansa dillanci da Hausance, amma da Turanci ana kiransa da affiliate marketing. Shin wai menene wannan affiliate marketing ɗin? Na san da cewa ka jima ko kin jima ko ka taɓa ji ko kin taɓa ji kuma baka taɓa ji ba, kuna jin kalmar affiliate marketing. Ina so yau kowa ya tsaya fahimci wannan kalmar. Shin me ake nufi da affiliate marketing? Affiliate marketing ana nufin wani kasuwanci ne wanda ake buƙatar ya zamanto cewa ka sai da kayan wani ko mai shago ko mai kamfani, wanda shi wannan mai kayan ko mai shagon ko mai kamfanin shi ya baka umarnin cewa ka saida mai da wannan kayan nashi akan farashi kaza, wanda idan ka saida mai da wannan kayan nasa akan wannan farashin, shi kuma zai ɗau la'ada ya baka, wato commission kenan. Wato kaga menene? Ana buƙatar zamanto cewa kawai ka sai da kaya ne akan farashi kaza. Idan ka sai da wannan kayan, za a ɗau la'ada a baka baki ɗaya. So wannan shine. Amma yanzu domin kowa ya fahimta, let's say yanzu sai ka ɗau wayanka sai ka ce, "Big Khalil, ga wayana, da Allah ina buƙatar ka nemo mai siyan wannan wayar." Sai na ɗau wayanka sai na gani, yes, let's say wayanka iPhone 11 ne. Sai na je na samu maybe wani aboki na a ranar ko washe gari ko bayan sati ɗaya, na ce ai akwai wani mutumi na yana so zai sai da iPhone 11. Sai ya ce, "Ah, ka ai ni ma ina neman irin wannan wayar." Sai ce, "To zo mu je." Sai ya zo ya ga wayanka, ya duba ya ga wayanka komai clear, neat, komai da komai normal. Sai ya ɗau kuɗi, sai ka ce mai wayanka, sorry, sai ka ɗau ce mai wayanka 250,000. Sai ya ce a ya haƙuri, a bashi 230,000. Sai ya siya wayanka a haka, ya baka 230,000, ka bashi waya, sai ya tafi. Na tabbata malam, in dai ba wai kana da mako ba, za ka ce, "Big Khalil, ga ɗan wani abu." So ni Big Khalil abin da na yi affiliate marketing domin menene? Na haɗa mutane biyu sun yi cinikayya, sun yi kasuwanci, wanda menene? Wannan wayan ba tawa bace, sannan ba ni na siya ba, amma na san wanda ke son sai da waya, na san wanda ke da ra'ayin siyan waya, na haɗa su an yi kasuwanci an biya ni. Ka gani Big Khalil, idan ina son samun kuɗi, ba na buƙatar wai sai ina da shago ko sai ina da kayan saidawa ko sai ina da abin siya. Kawai zan haɗa mutane biyu ne su yi kasuwanci, da sun yi kasuwanci, simple, an biya ni kuɗi. Amma ina so ka ƙara fahimta, let's say kamar yanzu irin wannan masu harkar motors gaba ɗaya. Za ga cewa ga su dai a zaune a wurin motoci, amma yawanci motocin ba nasu ba ne. Ko kuma ga cewa wasu ma motan sai ana buƙatar sai zaka ga sun je sun nemo, za ga sun nemo mai siya, sorry, sun nemo mai motan, sannan sun haɗo mai siya, sai a zo a yi kasuwanci. An gama an yi, sai a ɗau 50,000 ko 100 a ba su. Ana kiransu da me? Da 'yan sambo. Shi ma wannan abin da suke suna yin affiliate marketing ne gabaki ɗaya. Shi yasa na faɗa muku wannan kasuwancin namu an jima ana yin sa, kawai dai ci gaba ne yanzu gabaki ɗaya. Amma fa mu a wannan zamanin namu ba a buƙatar wai sai ka je kasuwa, sai ka je motors, sai ka je neman, a'a. Da kayan, da shi mai siyan kayan, da kai affiliate marketer, komai online za a yi shi. Yes. Sannan kuma bugu da ƙari fa, ba a buƙatar ya zamanto cewa wai saboda ka sai da wai kayan 230,000 sai a ɗau 5,000 ko 10 a baka. A haba, an cuce ka mana a kasuwancin online. Ai idan ya zamanto cewa a kasuwancin online in ka sai da abin 200,000 za a biya ka 100,000 a matsayin la'adanka. In ka sai da abin 100,000 za a biya ka 50,000 a matsayin la'adanka. Haka zalika in ka sai da abin 20,000 za a baka 10,000 a matsayin la'adanka. In ka sai da abin 10,000 za a baka 5,000 a matsayin la'adanka. Wato menene? Kana earning rabin kuɗin abin da ka saida gabaki ɗaya a wannan kasuwancin gabaki ɗaya. Shi yasa za ku ga cewa ai affiliate marketers muna samun kuɗi nothing less than 50K ko 100K duk sati. Saboda menene? Kai ne ka zamanto affiliate marketer. Akwai abubuwa daga 10,000 sama sama har ɗaruruwa akwai su. Sai ka, let's say ma sai kai sa'a sai ka sai da abin 20,000, sai ka sai da kamar irin guda bakwai gaba ɗaya. So duk guda ɗaya a cikin abubuwan da ka saida na 20,000 kana da 10,000. 10,000 so bakwai nawa? 70,000. Simple like that gabaki ɗaya. Kuma fa wani abin bugu da wani abin ban mamaki shine wannan wayan da kuke kallo na kuke sauraro na a wannan lokaci, ita kawai kake buƙata domin yin wannan kasuwancin, da kuma ra'ayin samun kuɗi kawai shi kake buƙata. Don haka me kuke jira, me kake jira? Domin kuma me wanda ma zai sayi wa'innan kayayyakin shi kansa a online yake. Kuma ko da ba a gidanku babu mai siya, a layinku babu mai siya, a garinku babu mai siya, a jihanku babu mai siya, za a koya ma hanyar da za ka bi domin ka saida wa'innan kayayyakin. So wannan shine, kun ga cewa affiliate marketing yana buƙatar ya zamanto cewa ka menene, ka sai da kayan wani, wanda shi wannan mai kayan ko mai shagon shi ya baka umarnin ka saida, sannan zai biya ka rabin kuɗin abin da ka saida. Kamar yanzu wannan lissafin, kun ga mai kayan ai shine vendor, wanda zai siya shine buyer, kai kuma kai ne affiliate marketer. Ka ga me? Ka san dama, ka san hagu, sai ka haɗa dama da hagu. Simple and easy like this. So kuma kai za ka dinga earning rabin kuɗin abin da ka saida. Let's say shi wannan ya zo ya ce ma ka saida mai da abin 100,000, shi kuma wannan zai sai abin 100,000. Da ka sai da wannan ya da ka ɗauko wannan kayan wannan ka kawo ka ba ma wannan, wannan ya siya 100,000 ya baka, kai kuma za ka ba ma wannan 50,000, kai kuma ka ɗau 50,000. Simple.
Kaya ba naka ba, kuma siya ba naka ba, kai kawai da ka saida za ka samu la'ada. Haka muke wannan kasuwanci. Sai za ga cewa mun mai da hankali, za ka ga affiliate marketers, za ka ga story, kowanne wasu story za ka gani, ka shiga Facebook, ina kuɗi ake samu, kuɗi ake samu. Maganar gaskiya, duk wanda ga cewa baya making kuɗi a affiliate marketing, bai tsaya ya koya ba, bai koya ga wanda ya iya ba, sannan kuma bai ma san yadda ake ba. So wannan shine. So amma na san da cewa yanzu ka fahimta ko kin fahimci cewa menene affiliate marketing. Abin da ya kamata a ce mun tambaya shine, an ce sai ka sai da kayayyaki za ka samu kuɗi. To wai me muke saidawa muke samun kuɗi haka? Ko ba haka ba? Shine maganar gaskiya. Ai an ce kasuwanci ne, kuma an ce ka saida abu. To me za ka saida? Ai kana buƙatar ka san me za ka saida kafin menene ka ma fara kasuwanci. So bara a yi jawabi domin kowa ya fahimci abubuwan da muke saida. Abubuwan da muke saidawa sunansu menene? Digital products. Okay, wasu kayayyaki ne wanda suke zuwa kamar menene, irin su ebooks, software, online courses, mentorship videos, digital skills da sauransu baki ɗaya. Na san da cewa wasu daga cikin mu Hausawa ba su fahimci wannan ba, amma bara na buɗe muku. Idan aka ce digital product, ana nufin abin da zai zamanto cewa za ka yi amfani da shi online, sannan ka dinga ƙirƙiran wani abu ko koyon wani abu ko aikin wani abu ko kuma samun wani abu ko kuma yin wani ilimi daban baki ɗaya. Abin da nake nufi a nan, na san da cewa a shekarun baya za mu iya tunawa, ko mu ko iyayenmu ko magabatanmu, za ga suna zuwa a gurin koyon sana'ar dogaro da kai, wato Skills Acquisition Center, inda za ga wasu an koya musu a ɗinki, wasu gyaran dish, wasu haɗa takalmi, wasu baking, wasu turaren wuta, wasu fish farming, wasu web design, wasu graphic design, duka dai sana'o'in da ake koyarwa a wancan guraren. So yanzu zamani ya zo, ci gaba ya zo. Idan kana son koyon sana'a, ba ka buƙatar sai ka je wani center, ka sai form, ka biya kuɗin registration, ka yi wata ɗaya ko biyu ko uku kana zuwa. Ina wannan ai da ne ake. Yanzu kawai sai dai ka nema ni Ibrahim ne affiliate marketer. Ka ce min, "Big Khalil, ina son koyon sana'a baking, fish farming, graphic design, Amazon car tracking." Zan ce ma ai ga course ɗin da zaka siya zai koya ma. Sannan fa ni in na saida mai, kawai ina saida mai za a biya ni la'ada. Let's say na saida mai na 50,000, za a bani 25,000. In na saida mai na 100,000, za a bani 50,000. Sannan ba ni zan koya mai ba, a'a, wa'incan da suke koyar da wannan sana'ar a wancan gurin su ne za su koya mai gaba ɗaya. Na san za ka tambaya ta yaya za su koya mai. A'a, ai idan ya tashi zai ba da sunan shi da email address ya shiga ya cike. So ta nan ne za a tura mai access ɗin da dai komai da komai domin ya koyi wannan kasuwancin. Sannan mind you, za a koya ma ne da harshen da kai kake so, kai kake da ra'ayi, za a koya ma gaba ɗaya. Sannan ba wai kayayyaki ɗaya, biyu, uku muke da su ba, kayayyaki ne wanda suna nan sama da guda 200 gaba ɗaya. Sannan kuma ana biyan mu 50% commission, rabin kuɗin abin da muka saida. Akwai su resin art, ecocraft, Amazon KDP, web design, car tracking. Sana'o'in suna nan da dama, suna nan da dama, ba zan iya lissafa muku su ba. Domin menene? Duk irin sana'ar da kake so ka koya, za ga yawanci duk an yi converting nasu. Domin menene? Wannan ci gaban da aka kawo na technology ne. Idan wanda ke Kaduna zai iya koya ma wanda ke Bauchi sana'a, ko wanda ke Gombe, ko kuma wanda ke Kano, ko wanda ke Anambra, ko kuma wanda ke wata ƙasar waje. Very simple. Na san Kanawa za su ce ba ambato su ba. Eh, in kana Kaduna ka iya koya wa Kano, Kanawa mutanen mu. So it's very good and wide open. So wannan shine abubuwan da muke. Sannan kuma akwai kamfanonuwa da dama wanda za ka iya affiliate marketing da su. Akwai irin su Sales Rocket, suna biya ranar Asabar ne. Akwai su Selar, suna biya duk bayan 24 hours ne. Wato idan kai making sales yanzu, ba wai za su jira sai wani satin ba, a'a, za su baka kuɗinka ne wato gobe wannan lokacin. Su kuma Sales Rocket ne na farko suna biya ranar Asabar. Wannan Expertnaire ne suna biya ranar Juma'a, Stakeout ranar Monday, wannan kuma suna biya ranar Sunday. Amma dai mun fi amfani da Sales Rocket da Selar. Ok, domin su ne irin kayayyakin su zamanto cewa ya duk 'yan arewan mu ne yawanci suke amfani da su baki ɗaya. I'm very thirsty. So na san da cewa zuwa yanzu mun fahimci menene affiliate marketing kuma me muke saidawa. Sannan kuma na san da cewa tambayan na gaba shine tambaya biyu: ta wace hanya muke saidawa, sannan kuma menene, sannan me kake buƙata domin ka fara wannan kasuwancin. Gaba ɗaya wayannan kayayyakin muna saida su ne ta online. Wato wannan kafafen sada zumuntan da kuke zuwa kuna ɓata lokuta a kai, ta nan ne muke amfani da muke saida wayannan kayayyakin baki ɗaya. Okay? So wai yanzu ka fahimci menene affiliate marketing, ka fahimci yadda ake yin kasuwancin affiliate marketing, ka fahimci cewa ana biyan mu rabin kuɗi ne duk abin, rabin kuɗi na abin da muka saida, sannan ana biyan mu kuɗi ne duk sati ko duk bayan 24 hours, depending akan wannan kamfani ka fara aiki da su. So wai me kake buƙata domin ka fara wannan affiliate marketing nan? Kana buƙatan abu guda uku. Wannan shine.
Kana buƙatan abu guda uku. Kana buƙatan abu guda uku. Okay? Kana buƙatan abu guda uku. Na farko, kana buƙatar wayar hannunka. Na biyu, kana buƙatar data, wato internet connection. Na uku, kana buƙatar MAP. Na san da cewa kana da data. Sorry, ɗan minti ɗaya. Just. Eh, bara mu kuma. Ah, yawa, sorry for the interruption, amma na ta kira ni, so dole a ajiye abubuwa a daga gare su. So ta yaya za ka fara wannan kasuwancin namu na affiliate marketing? Kana buƙatar abu guda uku. Na farko, kana buƙatar wayar hannunka. Na biyu, kana buƙatar data connection, wato data kenan, wato internet network kenan. Na uku kuma, kana buƙatar MAP. Shin na san da cewa kana da menene? Kana da waya. Na farko kenan. Sannan na biyu, kana da menene? Data connection, wato internet kenan. Shi yasa kake kallo na, kake sauraro na, ko kike kallo na, kike sauraro na. Na uku, kina buƙatar MAP. Shin wai menene MAP ɗin nan? MAP yana nufin Maestro Affiliate Program, wato wani program ne aka yi shi domin kasuwancin affiliate marketing gabaki ɗaya. Sannan kuma menene? An yi shi da harshe guda biyu ne, harshen Hausa da kuma Turanci, wanda kai ne zaka zaɓi wanne harshe kake so a koya ma menene wannan kasuwancin na affiliate marketing. To amma menene yake cikin wannan MAP ɗin? Menene yake cikin wannan Maestro Affiliate Program? Kaɗan daga cikin abubuwan da MAP zai taimaka ma gurin koyon affiliate marketing shine, na farko, zai koya ma mindset resetting, wato menene? Ka fahimci cewa ba ka buƙatar ka dinga zuwa kana da wai daddanna waya ko kana daddanna screen, ko kuma ya zamanto cewa wai kana zuwa kana tura referral link domin fara. A'a, zai koya ma mindset reset, yadda za ka gane meye ma kasuwancin online gaba ɗayansa, wanda wannan kansa darajarsa ta kai 10,000. Sannan zai ma cikakken bayani akan affiliate marketing in Hausa and in English, wanda kai ne zaka zaɓa cewa kana so ya koya ma da Hausa ne ko da Turanci, wanda wannan ilimin kaɗai darajarsa ta kai 20,000. Kun ga 30,000 kenan. Zaɓen product, wato zai nuna ma cewa wanne irin kaya ya kamata a ce ka saida. Saboda menene? Za a ga cewa kai ɗan arewa ne, ko kai Bakano ne, ko kai ɗan Zaria ne, ko kai Bakatsina ne. Za ga cewa maybe irin kayan da ake saidawa a Kano, ko kuma irin a Kano da Kaduna da Katsina, za ga cewa ba irinsu ake saidawa maybe a Gombe ba, ko Maiduguri ko Yobe, ko kuma ba irinsu ake saidawa a Kudu ba, ko Lagos ko Anambra. Domin menene? Kowane yanki da irin sana'o'in da ya zamanto cewa sun fi koya ko sun fi yi. So za a koya ma wannan kaya ya kamata a ce ka zaɓa ka saida daidai da irin menene environment ɗinka, community ɗinka da sauransu baki ɗaya, wanda wannan kansa darajarsa ta kai nawa? 10,000. Ok, abu na gaba za a koya ma menene? Za a koya ma funnel, lead magnet da sauransu gabaki ɗaya, yadda ya kamata a ce wanne hanya za ka bi domin samun kuɗi cikin sauƙi, cikin salama. Sannan na gaba za a koya ma audience building, WhatsApp marketing, landing page, Facebook advert da kuma sales conversion. Ok, so wannan abubuwa ne wanda ya zama cewa gaba ɗaya darajarsu ya kai naira nawa? Ya kai 160,000 gabaki ɗaya. Amma menene? Kowa ya kwantar da hankalinsa. Ba wai ana nufin cewa za ka biya 160,000 ba ne ko wani abu. A'a, duk ba haka ake nufi ba. Ana so a nuna ma ko a fahimtar da kai cewa darajar MAP ɗin nan gabaki ɗaya. Wannan shine. Sannan na faɗa, mun jima muna cikin wannan kasuwancin, ba wai baƙi ba ne. Mun jima muna karɓan alkhairi a ciki. Alhamdulillah, alert ta ko ina duk sati baya wuce mu. Sai mun karɓa kuɗi, sai mun karɓa la'adan mu a cikin wannan kasuwancin namu mai albarka. Kafin mai nisa, na gaya muku wannan kasuwancin ba baya hana ka aikinka, karatunka da wani abubuwa. Domin menene? Tun ina level 2 nake wannan kasuwanci. Na yi level 3, na yi level 4, na yi level 5, da yake agric na karanta. Gashi yanzu ina bautar ƙasa, and alhamdulillah a sati ina samun ninkin alawi na, ba wai ina jira ba ne wai alawi ya ƙare ko wani abu. So wannan shine. So wai nawa ne wannan MAP ɗin da ake magana? Kamar yadda na faɗa, wannan fa MAP ɗin fa gabaki ɗayan shi an yi shi ne domin ci gaban mutanenmu na arewacin Najeriya, domin sauƙaƙa musu da kuma samun sauƙin rayuwa. Ok, don haka MAP ɗin nan bai kai 160,000 ba, bai kai 100,000 ba, ko 70, ko kuma ma 50,000, ko da ma 30,000 bai kai ba, bai ma kai 25,000 ba. Shin nawa ne MAP? Wannan MAP ɗin gabaki ɗaya ana buƙatar ya zamanto cewa ka biya naira 12,000 ne domin mallaka MAP. Domin menene? Dole sai ka mallaki MAP za ka iya wannan kasuwanci na affiliate marketing. Kuma mind you, idan ka mallaki MAP, ba ka buƙatar ya zamanto cewa ka ƙara biyan wani abu ko kuɗi ko wani abu. Ka gama kenan. Abin da ake buƙata, Ka bi MAP ya koya ma komai da komai, ka fara samun kuɗinka a duk sati. Amma menene, na ce zan ba da kyauta, ban zo nan ba. Okay, so kafin mu yi magana, kafin kowa ya zo ya zamanto cewa ya fara ƙorafi akan cewa ai 12,000 yayi domin an ce mana aji kyauta ne, yanzu tsaya mu yi adalci, ko ba haka ba? A wannan tenuwa ko a wannan zamanin na wannan gwamnatin tamu ta Mr. President Tinubu, wane kasuwanci, wane aiki ne, wane online business ne za ka iya farawa da ₦12,000 sannan a ce za ka dinga samun kuɗi irin wannan? A bar shi ma a lalace kana samun 30,000 sati. Nawa ka biya domin mallakar MAP ɗin? 12,000. Amma dai kafin kowa ya complain, bara mu face reality. A wannan zamanin na Tinubu, wani kasuwanci za ka iya fara mana 20,000? Let's say office work, shi ma ba zai ba. Bara mu ɗau aikin napep. Napep ma dole sai kana da kuɗi a napep, za ka yi 2 million ko wani abu haka. Uber ma shi ma ba zai yi ba. Yauwa, bara mu ɗau wannan kasuwancin na POS wanda na ga sauran abokanai na corpers wanda ba sa kasuwancin online shi suke. Nawa kake buƙatar domin ka fara POS? Kana buƙatar zamanto cewa ka karɓo mashin ɗin, a bar shi ma ba za ka iya kama shago ba, ka nema kujera da tebur da umbrella. Sannan kana buƙatar at least a lalace 50,000. Amma me, in kana POS, tsakani ga Allah za ka iya samun 30,000 duk sati saboda kana jalin 20,000? Sai irin wanda ya zamanto cewa maybe ya samu kasuwa ko wani guri. Amma menene, ba wanda zai zamanto cewa ya fara kasuwanci da irin wannan kuɗin sannan ya samu wannan kuɗaɗen. Amma abin da ake nufi a nan shine ya zamanto cewa kowa ya gane mahimmancin kasuwancin online. Sannan ni har yanzu ban ga wani kasuwancin online da za ka fara ka dinga samun irin wannan kuɗaɗen ba da irin wannan kuɗin. Because ko trading ne ko menene ko menene, sai ka zo menene, sai ka zo ka buƙaci an ce ma menene, ka biya kuɗi. Domin ko an koya ma trading, sai ka zo ka sa capital. Kuma trading ma yanzu mutum bai da irin 200,000 ma kan ma ka je ka fara, ba naka ba ne. So shi wannan kasuwancin online na affiliate marketing yana ba wa matasa damar menene, samun jari da kuma ci gaban rayuwa gabaki ɗaya. So na san da cewa kowa ya fahimci cewa a wannan zamanin ba ka da kasuwancin da za ka zo ka fara da ₦12,000 sannan ka dinga samun kuɗi 50 ko 30 ko 100 duk sati. Magana gaskiya kenan. So na yi alƙawari kuma an ci alƙawari cikawa. Kamar yadda na faɗa, zan taimaka wa mutane 10. Wayannan mutane 10 ba wai za su biya, wa yake mun magana? A da Allah, wayanda suke shirya registration su koma WhatsApp su mun magana, ba a nan za a yi registration ba. Okay, domin kowa ya san ta inda na tura mai a link ya zo ya kalli yau live. So ta can zan koma yanzu, in na gama zan yi a responding kuma. So alƙawari cikawa. Alƙawari na a nan shine wayannan mutane 10 da suka halarci wannan ajin daga farko har zuwa ƙarshe, su ba za su biya 12,000 domin fara wannan kasuwancin ba, sannan ba za su biya 11,000 ba, za su biya 10,000 ne kacal domin fara wannan kasuwancin. Wanda ni dukkanin ni ne zan cika musu ₦2,000 domin ya zamanto cewa sun fara wannan kasuwancin, sun mallaki MAP. Kyauta na ɗaya kenan. Sannan bayan sun yi wannan abun, mutane 10 nan, okay, zai zamanto cewa na koya musu bayan ilimin da za a koya musu a MAP, zai zamanto cewa na nuna musu hanyoyin da nake bi nake making kuɗi aƙalla duk wata 500,000 zuwa 300,000 a wata kenan gabaki ɗaya. Okay, zan nuna musu wannan hanyar gaba ɗaya. Sannan na uku, za su zama ɗalibai na officially, wanda duk lokacin da suke da wata buƙata akan kasuwancin affiliate marketing, ni zan musu, zan koya musu, zan nuna musu. Sannan zan riƙe hannunsu, zan nuna musu duka hanyoyin da nake bi nake samun kuɗi duk sati. Sannan na gaba, zan ba su step guide wanda ya sa ni making 2 million naira a cikin wata 3 a wannan kasuwancin namu na affiliate marketing. Sannan lastly, kowa ya saurari wannan abun. Idan suka mallaki MAP sannan suka yi wata 1 zuwa wata 2 ba su samu 200,000 ba ko 300,000 a wannan kasuwancin, bayan sun yi aiki da abin da MAP ya koya musu, sannan ni ma Bikal na koya musu, zan masu refunding 10,000 su gaba ɗaya. Ko da kan mutum bai samu wai 200,000 ba, inda ko da irin 50 ka samu ko na abu, zan ma refunding. Saboda abin da na koya ma, in dai kana son kuɗi ka mai da hankali ka yi aiki da shi, za ka samu more than wannan kuɗin. Me yasa nake ba da wannan assurance ɗin? Saboda na koyar da ɗalibai ɗaruruwa gabaki ɗaya. Wani yakan fara wannan kasuwancin ya fara making kuɗi a kwana 2, wani 4, wani sati 1, wani sati 2, wani wata, wani kuma sai ga cewa ya kasa mai da hankali gabaki ɗaya. Amma ba kasuwanci ba ne mai wahala ko wani abu, abu ne wanda za a koya ma da harshen Hausa, sannan da wayarka za ka yi aiki domin ka samu wannan kuɗaɗen baki ɗaya. So wannan shine kyauta na zuwa ga mutane 10. Sannan idan kana son zama ɗaya daga cikin wayannan mutane 10, kawai ka koma WhatsApp ka mun magana. Na ga wasu suna ta mun magana ta comment section. Ku koma WhatsApp ku mun magana domin ya zamanto cewa kun fara wannan kasuwancin kai tsaye baki ɗaya. So idan ya zamanto cewa wayannan slot ɗin mutane 10 ya ƙare, duk wanda zai fara zai biya ₦12,000 ne domin mallakan MAP kai tsaye baki ɗaya. So wannan shine abin da zan faɗa.
Sannan kuma da ƙarshe ina taya 'yan uwa da abokan arziki murna cewa an ba da 24 hours ne, ba 48 hours ba, 24 hours kowa ya mallaki wannan kasuwancin, ya mallake shi, sannan kuma ya zamanto cewa ya fara wannan kasuwancin. Domin burin mu a nan shi ya zamanto cewa mun nuna muku hanyoyin da ya kamata a ce kun bi domin samun sauƙin rayuwa, ci gaban rayuwa da kuma taimaka ma kanku da iyali. Kada ya zamanto cewa wai ka kalla wannan ajin kana tsoron fara wannan kasuwanci saboda wai a da ka je ka fara wani kasuwanci, an cuce ka ko an yaudare ka, ka je ka haɗu da mutanen zamba cikin aminci, ko kuma na ce kwaɗayi ya kai ka je ka shiga abin da ka san baka fahimce shi ba ko baka iya shi ba baki ɗaya. So wannan shine abin da zan faɗa. Amma menene, na tabbata idan kana son zama ɗaya daga cikin wayannan mutane 10, 10,000 ba zai hana ka fara wannan kasuwancin ba, sai dai in kai ko ke baka yi niyya ba ko baka yi ra'ayin fara wannan kasuwancin namu ba. Abu na gaba, wannan shawara ce kuma kyauta ce kuma wannan tunatarwa ce. Ok, kowa ya tunani da kyau. A kullum fa ƙarfin iyayenmu ko magabatanmu ƙarewa yake. An kira sallah, zan bar wannan ajin da ƙarshe. Kamar yadda na faɗa, duk wanda shi da fara wannan kasuwancin ya koma ta WhatsApp DM ya mun magana, sai mu fara kai tsaye. Ina kowa da kowa fatan alkhairi. Na gode. Kowa ya koma WhatsApp ɗina ya mun magana domin ya zamanto cewa an mai registration ya fara.